Kasongo
Idi ga mayan ƙarhe ya an kai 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 wata ɓe ka duk ƙasar da ka haɗi min shi babban aboki na kake. Wallahi na an yi kaɗan a taɓa min kai, ban ce komi ba. Haɗi min haka ko ne wata ɓaka wata ɓaka mutum mu rashin mutunci yanzu ina raye a ce har a taɓa ka. Ka haɗi min ko uban wana ya taɓe ka, na rantsi da Allah in gwadi mai cewa ba kowa na ba. Haɗi min haka ka bar tagumi ka ja wata ɓe ka.
Talauci.
Tami? A lalle wannan babban oga kenan ai.
Kamar ya?
A ai oga in yana kan duty babu wanda ya isa ya taɓa shi. Yaɗe yaro yaɗe babba wallahi. Kai.
Kai ma ya taɓa ka ne?
A in bai taɓan ba kai yana taɓin ka.
Ta yaya?
Ba dai kana kusa garin ba. Ai da ya kawo min naushi. To da na hwada gare ka ni jingina wallahi shi sa duk wani wahalar da zaka shiga ga rayuwa saboda kana kusa garin nan.
Ashe ta dalilin ka ne gaba ɗaya rayuwata ta lalace.
A to in ban ran kwaɓa gare ka ba haka ɗai ni talauci shi kashe ni ni ɗai.
Saboda kai azzalumi ne.
Saboda
Haba, na kasa ganewa tun da na haɗu da kai na daina samun kuɗi.
Ka samu kuɗi? To ni bayan kafin in rabu da kai ni samu, ko bayan mun haɗu ni samu.
Saboda talauci ka ya fara duka, yanzu kace ta kanka ya faro.
Dama a talan kanka wani ga haɗu da kai ni.
Mi?
Miya.
Ni ne zaka ce min talaka?
To mi kake? Haɗi min wanda ya taɓa samun.
Ka san asalin duk ƙauyen mu babu mai arzikin kakanmu. Jakuna biyu yake da shi, ɗaya na lodin yashi, ɗaya na zuwa gona.